Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Wato a ci gaba da ragargazar 'yan bindiga da kuma 'yan Boko Haram da rundunar sojojin Najeriya ta zage dantse. Al'amura suna ta yi wa mutane daɗi, su kuma sun faɗa wani hali 'yan Boko Haram ɗin, kamar yadda za mu nuna muku. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, ku daure ku danna mana alamar liking idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha ta mu mai albarka. Ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku kasance har zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan namu domin tabbatar da yadda abin yake. Sanin kanku ne dai, a 'yan kwanakin nan rundunar sojojin ta Najeriya ta sake zage damtse wajen ganin cewar ta yaƙi 'yan Boko Haram da kuma sauran 'yan bindiga da kuma kidnappers, inda za ku ji yadda muka kawo muku a baya cewar hukumar sadarwa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ali Isa Pantami an ba da sanarwar a kashe sabis ɗin waya na jihar Zamfara kafataninsu har sai an gama cimma abin da ake so a cimma. Dalilin hikimar da suka bayyana dai ta kashe wayar sabis ɗin wayar salula shine wanda a cikin al'umma ko kuma talakawan gari akan sami waɗanda suke kai wa 'yan bindigar rahoto sakamakon wani tagomashi da suke ɗan kashe mu raba idan an sami kuɗaɗe a hannunsu. Hakan dai ya sa 'yan bindigan ana farmaka su ba tare da samun rahotannin cewar za a kawo musu hari ba, saboda babu hali a kira su a waya a shaida musu abin da yake faruwa. Hakan ya sa an kashe ɗaruruwa ko kuma dubbannin 'yan Boko Haram da kuma kidnappers a dazukan Sambisa, a dazukan Zamfara zuwa jihar Katsina, wanda aka fatattake su, kuma an nuna gawawwaki bila adadin ta 'yan bindigan tare da kama waɗansu da rayinsu wanda za su zama shaida. An yi bidiyo kuma aka nuna wa al'umma wannan bidiyo, wanda wani jami'in soja a cikin wannan bidiyo ya bayyana cewa ga sunan dai kuna ganin su, mafi yawancinsu Fulani ne, sai kuma 'yan tsirari waɗanda suke Hausawa a cikinsu. Hakan ya sa ya tilasta wa 'yan Boko Haram ɗin ko kuma kidnappers ɗin barin dajujjukan da suka fara waɗannan da suka saba waɗannan ta'addancin, inda daga baya kuma akwai wani labarai shi ma da aka rawaito wanda yake da nasaba da hakan. Wani ya shaida cewar yadda aka kama shi, an shiga da shi, 'yan bindigan sun shiga da shi wani daji wanda su kansu 'yan bindigar ba su san kan dajin ba, kuma shi ma Allah ya kuɓutar da shi. Kaga kuwa a can sun ji matsa, sun ji irin uwar wuta a hannun rundunar sojojin Najeriya, wanda hakan ake da buƙata tun farkon lokaci rundunar sojojin ta zage damtse wajen ganin ta kakkaɓe waɗannan mutane. A iya cewa dai waɗannan mutane sun kusa zama tamkar su ma wasu shugabannin ƙasa ko kuma gwamnoni, inda za su je su kama ɗalibai a makaranta bila adadin ko kuma ɗaruruwa, su ce sai an ba su naira miliyan 100 ko miliyan 200, kai har ma miliyan 500. Wanda likafarsu ta ci gaba, waɗannan 'yan bindiga sun kama sarakuna ko kuma 'ya'yan sarakuna da kuma masu mukamin gwamnati, kama daga kan 'yan siyasa, su ma sun buƙaci a ba su kuɗaɗe domin su sako waɗannan waɗanda suka sace. To kaga idan ba a tashi tsaye ba, nan da ɗan wani lokaci sai dai ya zamana cewar gwamnatin ma su take nema wa kuɗi, kuma ƙorafin da dama can talakawa ke yi, gwamnati ta fi waɗannan mutane dabarun yaƙi, ta fi su kuɗaɗen da za ta je ta karɓo duk wasu makamai na yaƙi domin ta kakkaɓe su. Amma shekaru kusan 10 dai ake fama da irin waɗannan tashe-tashen hankula a arewacin Najeriya, kama daga kan 'yan kidnapping, Boko Haram da ƙungiyar ISWAP da kuma ɓarayin shanu, saboda ma sakaci da kuma riƙon sakainar kashi da gwamnatin take yi, har faɗan ƙabilanci yaƙi ci yaƙi cinyewa a arewacin na Najeriya.
Sanin kanku ne dai arewacin Najeriya yanki ne wanda a iya cewa duk wani man fetur da ake takamar muna da shi a Najeriya da kuɗaɗe irin na noman auduga a wancan lokaci aka tattara aka je aka ƙwaƙulo shi man da 'yan kudancin Najeriya suke tunƙahor cewa man a yankinsu yake, wanda arewacin Najeriya dai Allah ya azarta mu da ƙasar noma wacce za mu iya noma abubuwan da za mu iya ciyar da wani yanki na Afirka. Hakan dai muna ganin cewar Turawan Yamma suke ganin cewar bari su yi bita da ƙulli ga yankin na arewacin Najeriya domin suna jin haushinmu mun kasance mafi yawa na tsagin arewacin Najeriya sun kasance musulmai, kuma su Yahudawan babu abin da suka ƙi jini illa musulunci da kuma al'ummar musulmai, da sa suka ta shiryo kutun gwila wanda a kwanakin baya za ku ji cewar an kama wani bature a cikin waɗannan 'yan bindiga ko kuma 'yan Boko Haram, wanda da bincike ya zurfafa aka gano cewar wannan bature da aka kama wani bature ne sananne ko kuma wasu turawa ne tunda ba guda ɗaya ba ne ba sanannu waɗanda suka fito daga ƙasar Faransa. Sanin kanku ne dai Faransa ƙasa ce wacce ta yi shuhura wajen nuna ƙyama ko kuma ƙiyayya ga addinin Islama, wanda waɗannan mutane tun da aka kama su aka tabbatar 'yan Faransa ne ba mu ƙara jin ɗuriyar labarin ba. Ya aka yi da su, an hukunta su? Mu dai iyakacin abin da muka kawo muku cewar an kama waɗannan turawan ƙasar Faransa a wancan lokaci. Masana dai suna cewa idan ba a tashi tsaye wajen kauda rashin tsaro na arewacin Najeriya ba, to kuwa kowa sai ya rasa inda zai sa kansa, kama daga kan talaka har izuwa wanda ya kamata a ce ya daƙile wannan abin tun farko ya ƙi daƙilewa, har shi sai ya zamana cewar ya rasa inda zai tsuguna ko kuma ya samu sararawa, domin abubuwan sun fara ɓullowa ta inda ba a taɓa tsammani ba kuma a rasa ta ina suka ɓullo, saboda waɗansu suna amfani da wannan dama ta rashin tsaro domin su aikata wani abu da suke buƙatar aikatawa tun a baya wanda ba su samu dama ba. Allah dai ya rufe asiri. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka don kawo muku irin shirye-shirye da kuke da buƙata.